Oktoba 2025. Gamayyar ƙungiyoyi jam'iyyar APC na jihar Kano kamar guda 12 mun haɗa kanmu domin mu karanta wannan jawabi, karanta ma mutanen jihar Kano wannan jawabi. Wato ƙungiya ta ɗaya, a Kano State APC Integrity Group. Ta biyu, Kano State APC Amalgamation Forum. Ta uku, APC Intellectual Forum. Ta hudu, Ganduje Support Group. Ta biyar, APC Concern Forum. Ta shida, Media Enlightenment Forum. Ta bakwai, Abdullahi Abbas Political Vanguard. Ta takwas, Tinubu Shettima Political Movement. Ta tara, Kano State APC Merger. Ta 10, APC Kano Central Movement. Ta 11, Gawuna Garo Political Awareness. Ta 12, APC Ɗan Sarki Organization. Mun shirya wannan ganawa da manema labarai bisa abubuwan da suke faruwa a jihar mu ta Kano mai albarka. Biyo bayan janyewar 'yan sanda daga bikin cikar shekara Najeriya 65 samun 'yancin kai. Sakamakon wannan janyewa ta 'yan sanda mai cike da al'amuran tambaya, mai girma gwamnan Kano ya nemi ɗauke shugaban 'yan sanda. Saboda haka muna goyon bayan wannan kira na gwamnan Kano namu. Muna barranta kanmu daga zanga-zanga nuna goyon bayan ga kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano, CP Bakori, wanda wasu ƙungiyoyin jam'iyyar APC suka yi bisa da'awar cewar al'ummar jihar Kano waɗanda suka yi wannan zanga-zanga ta nuna goyon baya ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Bakori. Ƙungiyoyi na jam'iyyar APC da aka ɗauki nauyinsu, kamar yadda mu ma an neme mu da mu yi hakan, amma muka ga rashin dacewar hakan, saboda a baya an yi amfani da irin wannan hanya wajen rura wuta rikicin masarauta. Saboda haka mu muna sanar da shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano da ma dukkan 'yan jam'iyya da a daina siyasantar da harkar tsaro ta harkar da harkar masarauta ta hanyar Allah ba za mu goyi baya ba. Muna goyon bayan gwamnati duk wani mataki da za ta ɗauka akan wannan matsala, domin gaskiya ba za mu yadda a yi amfani da wasu ɓata gari a lalata mana jihar Kano, a haddasa mana rigingimu a jihar Kano. Ba za mu amince ba, ba ma ciki, mun barranta kanmu, kuma ba za mu ba da goyon baya ba. Kuma muna goyon bayan gwamnati da ta ci gaba da duk wani mataki da ta ga ya dace za ta ɗauka. Muna goyon baya 100%. Mu 'yan jihar Kano ne, kuma ba za mu yarda wani saboda wani ra'ayinsa na ƙashin kansa ya zo ya ɓata mana al'amuran jihar Kano, ya haddasa mana rigima ba. Insha Allahu muna goyon bayan gwamnati akan duk wani mataki da za ta ɗauka. Wannan shine jawabin wannan ƙungiyoyi.